Hotannin rayuwa da zamanin marigayi shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari.
I belong to everybody and I belong to nobody.
Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari an haife shi ne a ranar 17 ga watan Disamba na 1942 a ƙauyen Daura a jihar Katsina. Shi ne ɗa na 23 ga mahaifinsa Malam Hardo Adamu da kuma mahaifiyarsa mai suna Zulaihat. A lokacin yana ɗan shekara 19 Buhari ya shiga kwalejin horar da sojoji ta Najeriya a jihar Kaduna. Daga nan ya tafi makarantar Mons Officer Cadet School a Aldershot, Ingila daga 1962 zuwa 1963, tsawon shekara ɗaya kenan, inda ya samu horo na musamman. A shekara ta 1965 Muhammadu Buhari ya halarci kwas ɗin Mechanical Transport Officers a makarantar Army Mechanical Transport School a Borden a ƙasar Ingila. Daga nan bayan ya kammala ya sake halartar Defence Service Staff College a Wellington a ƙasar India a shekara ta 1973. Bayan ya kammala daga nan kuma ya sake tafiya ya tafi can ƙasar America, wato US Army War College da ke a garin Washington DC a ƙasar America daga shekara ta 1979 zuwa shekara ta 1980 daidai, da ya samu ya sake samun ƙwarewa ta ɓangaren fasaha ta sojoji. Ga wani hoton Laftana Muhammadu Buhari da kuma Laftana Colonel Joshua James suna duba bindiga da aka kwato daga hannun sojojin Biafra a garin Akwa lokacin yaƙin basasar Najeriya a shekara ta 1969. Buhari ya taka muhimmiyar rawa a juyin mulki na shekarar 1975 da ya hamɓarar da Janar Yakubu Gowon, inda aka naɗa Janar Murtala Muhammad a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. A waccan shekara ne kuma aka naɗa Buhari a matsayin gwamnan soja na tsohuwar jihar Arewa maso gabas. A shekara ta 1976 ya zama shugaban ma'aikatar man fetur ta tarayya, kuma aka naɗa shi shugaban sabuwar hukumar NNPC har zuwa shekara ta 1978. Sannan kuma a ranar 31 ga watan Disamba na 1983 Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya bayan sa'in da sojoji suka hamɓarar da gwamnati da ke ƙarƙashin shugaba Shehu Shagari. Buhari ya kafa matakai masu tsauri sosai a lokacin da ya ƙoƙarin gyara tattalin arzikin ƙasar Najeriya, wanda yake kira da suna yaƙi da cin hanci da rashawa lokacin mulkinsa. Ya kuma yi ƙoƙari ya kawo daidaito a cikin ƙasar Najeriya. Ko da yake mutane da yawa suna ganin da cewa matakansa kawai dai sun ƙara lalata Najeriya ne, ba wai gyara ta ba. A ranar 27 ga watan Agusta na 1955 Janar Ibrahim Babangida ya hamɓarar da shi kuma aka tsare shi a birnin Benin har zuwa shekara ta 1988. Daga shekara ta 1985 zuwa shekara ta 1988 ya shugabanci asusun Petroleum Trust Fund PTF a Najeriya. Buhari ya sha tsayawa takarar shugaban ƙasa a Najeriya. A shekara ta 2003 ya tsaya takarar shugaban ƙasa, sannan ya sake dawowa shekara ta 2007, ya kuma sake dawowa shekara ta 2011, amma duk da haka bai ci ba, bai yi nasara ba. Sai a shekara ta 2015 ne ya doke shugabanci mai ci na Goodluck Jonathan, kuma aka rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu. An sake zaɓen sa shekara ta 2019, inda Atiku yake kumbutsin cewa Buhari bai ci ba, shi ya ci wannan zaɓen. Ko da yake dai Atiku ya kai Buhari kotu, amma bai ci nasara a kotu ba.
I haven't failed.
Waɗannan su ne daga cikin abubuwan da ya rayu da su a hoto. Ku bi mu cikin wayannan hotunan ku ga rayuwar Buhari har zuwa ga rasuwarsa a ranar 13 ga watan Yuli na shekara ta 2025, wato jiya kenan Lahadi. Buhari tare da Sheikh Ahmed Zaki Yamani na Saudiya da Sarki Carl Gustaf na Sweden a taron OPEC a Stockholm a shekara ta 1977. Buhari a matsayin shugaban ƙasa a shekara ta 1983 kafin a hamɓarar da shi a shekara ta 1985. Buhari a ɗaya daga cikin yaƙin neman zaɓensa kafin nasararsa ta shekara 2015. A wannan hoton Buhari yana gaisawa da Jonathan bayan alkawarin zaɓe cikin kwanciyar hankali. Wannan hoton kuma Buhari yana kaɗa ƙuri'arsa a shekara ta 2015 kafin hoton zaɓen ya fito. Buhari yana ɗagawa magoya bayansa hannu a bikin rantsarwarsa a shekara ta 2015 a watan Mayu. Buhari tare da Angela Merkel a taron G7 a ƙasar Jamus a shekara ta 2015. Buhari tare da shugaban ƙasar Amurka Barack Obama a shekara ta 2015. Janar Muhammadu Buhari tare da sarauniyar ƙasar Ingila Queen Elizabeth ta biyu a ƙasar Malta a watan Nuwamba na 2015. Janar Muhammadu Buhari yana duba jami'an tsaro a ƙasar China a garin Beijing a watan Afrilu na 2015. Sorry, 16. Buhari tare da Patricia Scotland a taron yaƙi da cin hanci a London a shekara ta 2016. Muhammadu Buhari yana sauka daga mataki a US Africa Business Forum a shekara ta 2016. Buhari yana haɗuwa da 'yan matan Chibok da aka sako a shekara ta 2016 a watan Oktoba da aka kubuto daga hannun 'yan Boko Haram bayan an yi sasanci tsakanin gwamnati da su. Buhari a birnin Banjul, ƙasar Gambia don sasanta rikicin siyasa a shekara ta 2016 a watan Disamba.
Buhari ya dawo daga jinya daga London a watan Maris na 2017. Muhammadu Buhari tare da shugaban ƙasar Amurka Donald J. Trump a shekara ta 2018 a ƙasar Amurka. Hoton Muhammadu Buhari a gadon asibiti a ƙasar Ingila a garin London kafin rasuwarsa jiya 13 ga watan Yuli na 2025. Hoton Muhammadu Buhari a gadon asibiti a ƙasar Ingila a garin London kafin rasuwarsa jiya 13 ga watan Yuli na 2025. Wannan shine kaɗaitaccen tarihin Muhammadu Buhari a hotance. In kun ji daɗin wannan shirin namu, ku taimaka ku dangwala wannan tambarin subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sabili da ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu a nan gaba. Kar ku manta ku yi share ɗin wannan bidiyon a shafukan yaɗa zumunta.